Ba zan faɗa ma abin da za ka rabota a nan duniya da lahira ba, shine ka kasance bawa mai gaskiya. Yin gaskiya da za ka yi, kana taimakon rayuwarka ne tun a nan gidan duniya, ayyukanka za su gyaru. Ka kasance mai gaskiya, kar ka zama daga cikin mutanen da suke maƙaryata. Amma a lokacin da ka shiga cikin wata jarabawa da kake buƙatar mutane su kawo maka ɗauki, ba fa lalle ba ne za su kawo maka ɗaukin nan, saboda sun san tun can kai dama maƙaryaci ne. Ƙarya tana zubar maka da mutunci komin girmanka. Gaskiya za ta ɗaga darajarka komin da baka da shekaru. Gaskiya za ta ɗaga darajarka ka zama mutum mai shekaru, mai ƙima da daraja a idon mutane. Ƙarya tana zubar da mutunci, tana kai mutum zuwa ga halaka. Gaskiyar da za ka yi, ayyukanka za su gyaru. Ta dalilin haka Allah zai gafarta maka ya baka kyakkyawan makoma. Duk abin da za ka yi ka samu kyakkyawan makoma, yi ƙoƙari ɗan uwa, kada a same ka baya baya, a same ka gaba gare shi. Ma'ana ka zama bawan Allah mai kyakkyawan ɗabi'u, mai kyakkyawan hali, mai yin gaskiya a cikin al'amuransa, mai gaskiya wajen zance, mai gaskiya wajen mu'amala da mutane. Allah ta'ala ka sa mu zama bayinka masu gaskiya cikinmu da wajenmu, ka sa mu zama mutanen kirki ciki da wajenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.